أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى a yau za mu kawo wasu hadisai, ko in ce za mu fara kawo wasu hadisai wa'inda ajizanci ya shiga a lokacin da muke kawo wa'innan hadisai masu albarka na Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin littafin Mukhtarul Ahadith, a lokacin da muka ɗan ƙeƙƙetare wasu, muka tsallake wasu daga ciki, sakamakon a'azar da ashgal da yawaita su ƙwarai da gaske. Na riƙe lokacin da na yi rikodin ɗin hadisai da yawa, amma na ɗora su Allah bai nufa ba. Canjin waya ne? A'a, abin da ke kanta ne mata yawa, na shiga in shashare, na manta din na share su. To gaskiya an samu irin wannan ko makamancin wannan kashi-kashi. Wannan ya sanya masu himma daga cikin masu bibiyar wannan channel mai albarka a YouTube, Guzurin Alkiyama TV, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ga ya dace a yi min bayani. Ashkuruhum ala dhalik shukran jazilan, jazahumur rahmanu bil jinan. Allah ya saka da jannatul firdausil a'la. Kuma har yanzu har gobe, kowane lokaci Allah ya sanya idan mutum ya fahimci cewa an ƙetare wani shafi ko wasu ahadith, to da Allah in dai da numfashi a taɓa mu a wannan namba tamu da ke akan YouTube, da ita muke chatting. Duk inda kake, in Allah da za a gyara, matuƙar da rai da lafiya insha Allah. Saboda mu abin da ya kawo mu kenan duniya. Muna fata Allah ya karɓi ayyukanmu, ya sanya firdausi ce makomanmu da mu da dukkan al'umma musulmai baki ɗaya insha Allah. Za mu fara da hadisi mai lamba kamar haka na 186. Qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: u'budur Rahman, ku bauta ma Allah ar-Rahman, mai gamamme kyauta a duniya, ya ba kafiri, ya ba musulmi, ya ba mai da'a, ya ba kangararre, shine ar-Rahman. Ku yi masa bauta. Wani wuri yana cewa dan haka ne na halicci bayi, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aljanu da mutane dan su mun bauta na halicce su, ba dan wani abu ba. Wa at'imu ta'am, kuma ku dinga ciyar da abinci daga abin da Allah ya sare maka, to ka taimaka ma waninka, kar ka cinye ka lashe kai kadai. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, Allah yana yabon mutanen kirki a cikin Suratul Insan. Abin da ya sanya na sama musu aljanna wurin kwanciyar hankali, ɗabi'unsu ne kyawawa. Daga cikin ɗabi'unsu suna ciyar da abinci ga miskini da maraya da ribatacce, kuma suna son abincinsu suke bayarwa, ba wanda suka gaji da shi ko lalatacce. Wa afshu salam, sannan ku ci gaba da yaɗa sallama, wanda Allah ya kira ta tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Gaisuwa daga Allah mai cike da albarka tsarkakakkiya. Ko ina ka gita, assalamu alaikum, assalamu alaikum. WhatsApp ka shiga, salam, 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 salam. Natijar tadkhulul jannata bi salam, sai ku shige aljanna bi salam, da aminci, ba firgici, ba tsoro. Abin da ke ciki bai raguwa balle ya kare, ba zulumi, ba firgici, ba a nema a rasa. Rawahu Tirmidhi an Abi Hurairah. I'tadilu fi sujud, ko daidaita a cikin sujuda. Kar ka kalli kudu kudu ko arewa arewa, a'a, alƙibla sat. An fahimta? Yawwa. Wala yabsut ahadukum dhira'aihi, kada ɗayan ku ya shimfiɗa zira'insa guda biyu, in bisatal kalb, irin shimfiɗawar kare. Kare yana shimfiɗa zira'insa ne gaba ɗaya, ko tun daga ƙafarsa har zuwa ƙarshe, duka yake zuba su a kan ƙasa. To kai tafi kawai za ka ɗora lokacin sujuda. Rawahul Bukhari. A'ada aduwik, mafi ƙiyayyar maƙiyinka, wadda tafi magaucinka maƙiyinka tsanarka, ita cewa zaujatuka, matarka. Subhanallah. Wanda kake siyo ma lemu, ka siyo mata ayaba, ka siyo mata kankana, ɗan nama, ɗan mata ƴar kyauta wani lokaci, to tafi maƙiyinka tsanarka ninkin ba ninki. Gwamma maƙiyinka na gefe da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah yana cewa: ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya masu imani, daga ƴaƴayenku ko daga matayenku da ƴaƴayenku fa akwai maƙiyanku. Haka ku yi taka tsantsan, ku ji tsoron su, ku san irin mu'amalar da za ku dinga yi da su. Ƙwarai da gaske magauta ne na ƙin ƙari, kuma Allah ya jarabce mu da su. Za ka yi abin alkhairi ba sa so wani lokaci. Ni mana za ka yi abu na daidai, amma sai ka ga dalilin mace ka bauɗe, ta raba ka da yarda Allah. Akwai magauci sama da wannan? Mace, Allah ka raba mu da sharrin mace. Inna kaida kunna azim. Makircin ku girma ne da shi. Ko shaidan na bi a hankali in dai ga dandazon mata. Wa ma malakat yaminuk, sai abinda damanka ta mallaka, baiwarka ita ke take mata baya a tsanarka da ke ita ma tana da kama da matarka ne ai. Rawahu Dailami. A'tu a'yunakum hazzaha, ku ba idanunku rabansu, min al'ibadati, na ibada. Ko me ibadar da zaka bayar ta hanyar idanuwanka? Shine an nazara fil mushaf, duba ko kallo a cikin Alkur'ani, ka dinga kallon abinda bakinka ke furtawa. Shi ake kira takara da Hausa ko. Wa tafakkura fihi, da tunani a cikinsa, ka dinga la'akari cewa wannan fa zance ba na mutum bane, ba na aljan bane, ba na mala'ika bane, a ana rabbus samawati wal ardi wama bainahuma ne. To daga nan hayyacinka zai ƙara dawowa jikinka, zaka faɗaka, zaka ji kawo tsaki, zaka gyara zama, zaka daina raba hankali sanda kake karantawa. Wal i'tibara inda ajaibi, da la'akari ko da yin lura yayin abubuwan ban mamakinsa. Mun halicci kaza, duk girmansa, duk alawus ɗinsa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Haka Ƙur'ani ke faɗa. Ko mun kifar da gari kaza, mun ɓamɓaro gari kaza, mun ɗaga ya sama, za mu yi kaza ga mutanen kirki, za mu ba su kaza, za mu ƙara musu da kaza. ‘Yan banza, shaidanu, kafirai, fajirai, za mu yi musu kaza, za mu yi musu narko iri kaza, za mu kai. To a dinga yi da i'tibari. Rawul Hakim an Abi Sa'id. Wa utitu khamsan, mu tsaya nan ko mu raba ko mu ƙara? Wa utitu khamsan, manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce an bani abubuwa biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a ba wani mutum ɗaya daga annabawa ba kafin ni, ba wani annabi da ya samu wannan kafin ni, ni ne farko. Nusirtu birru'ub, an taimaka min da sanya razani, masirata shaharin, tun ya rage tafiyar wata guda, tun ya rage wata guda a gabza da magauta kafirai mushrikai, razani zai dinga shiga su, dinga faduwar gaba. Haka nan, subhanallah, gwiwa duk ta gama sanyi, suna zuwa kawai annabi da sahabbai sai dai kawai su karasa. Yasa wasu ke arcewa, wasu su faɗo ba ƙwari lakaf, to zuciyar ta mutu. Wa utitu mafatihal ard, an bani mabuɗan ƙasa. Mai manzo Allah yake nufi? Al-kunuz wal ma'adin, taskoki da ma'adinai. Kalli da yadda ake fitar da su a wannan zamani namu na yanzu jama'a, wal yazu billah, subhanallah. Kuma a cikin malamai sun yi shari, sun ci hada a futuhul bilad, futuhatul bilad, futuhatul na garuruwa. Musulunci ya tsargu gari kaza, ya fada ƙasa kaza, musulmai sun karu a gari kaza, sai an taiwa suke cikin musulunci, ana ta cinye garuruwa. To wannan dai yana cikin mafatihul ard, in ji malaman sharhi na hadithi. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan, kuma an sanya mun ƙasa ta zama masallaci, ni da al'ummata. Ko ina masallaci ne, saɓanin al'ummatan baya, sai dai an zo inda aka gina mai sunan masallaci, nan za a karɓi ibada. Al'ummar ma'aiki ko ina sallah ta kama ka kawai iya alwala, ɗaura, buga, in taimama ce buga ka yi. Wa tahuran, kuma mai tsarkakewa, in ba ruwa ya buga taimama, ƙasa tana wakiltar ruwa. Wa ju'ilat ummati khairal umam, kuma an sanya min al'ummata ita ce mafi alkhairin al'ummatai. La ilaha illallah. Mu kenan ba. To mu yi ma Allah godiya, Allah ya tabbatar da mu cikin mabiya na hakika. Kuntum khayra ummatin, in ji Alqur'ani, ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Wa u'titu shafa'a, kuma an bani ceto, shine asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Allah ya sanya mu cikin ceton ma'aiki alaihi salatu wasalam. Wa kana nabiyyu, annabi ya zama yub'athu ila qaumihi khasatan, ana aikensa ne zuwa ga mutanensa a keɓance, iyakacinsa iya mutanensa da aka shata masa. Wa bu'ithtu, ni kuma an aiko ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila nasi ammatan, zuwa ga mutane kakkaf baki ɗaya, all. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Shine annabin gabashi, yammaci, kudanci, arewaci, tsakiya, ko ina ba wani annabi bayansa.